Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shigowa wannan tasha ta Bin Adam Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar maka. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tana zaƙulo muku abubuwan da suka shafi ɓangaren technology, wayar hannu da kwamfuta. A wannan shirin namu na yau shi yasa muka kawo muku yadda misali ake emergency contact. Kamar misali wayarka ta faɗi, wanda ya tsinta idan mutumin kirki ne yana so zai iya dawo maka da ita, so zai iya kiran ka ta wannan lambar da ka saita. Idan kuma misali accident aka yi, misali za ta iya yiwuwa ka ga mutane suna yin accident a mota ko mashin, amma babu yadda za ka kira wani ɗan uwansu ka sanar da su cewa ga abin da ya faru da ɗan uwansu. So wannan shi ma zai taimaka sosai. Idan kana amfani da waya, idan ka saita wannan abun zai taimaka sosai, baka san abin da zai faru da kai ba. Ni ko ke muna hawa mota, ba mu san me zai faru da mu ba. So wannan abun idan ka saita shi zai taimaka maka sosai. Za ta iya yiwuwa kamar yadda na faɗa muku wani ya tsinci wayarka, idan mutumin kirki ne so zai iya dawo maka da wayarka ta hanyar wannan contact ɗin da ka saita. Sannan ana iya sa misali sunan ɗan uwa ko sunan uba, sannan shi ma ka iya sa phone number sa ko contact address ɗinka, wanda mutum idan ya tsinci wannan abun zai iya dawo maka da shi, ko idan ya tsinci wayar zai iya dawo maka da ita, ko idan misali abu ya faru, incident na an yi accident ko wani abu makamancin haka, za a iya dawo maka da wayarka ko kuma a kira wani ɗan uwanka, domin kamar dai agajin gaggawa ake cewa, shine emergency contact. So a wannan shirin za mu nuna muku yadda aka saita wannan abun a cikin wayarka. Kowace waya tana zuwa da shi. Misali za ka ga wayar kana so ka kira mutum, amma kuma wayarsa tana cikin misali kamar an yi locking ɗinta. Duk wayar da aka yi locking ba ka da damar da za ka yi accessing cikin wayar, balle har ka samu wani contact da za ka iya kiran wani ɗan uwan mai wannan wayar. So a wannan shirin za mu nuna muku yadda aka saita wannan abu. Idan ka saita shi za ka iya kiran mutum ko da wayar tana cikin security. Wannan abun zai taimaka sosai. Ok, da zarar ka buɗe cikin setting na wayarka, za ka nemi inda aka sa setting sai ka buɗe shi. So kana buɗewa za ka nemo inda aka sa my phone ko kuma my system. So ya danganta shi ma da wayar mutum, amma tawa gashi nan my phone aka sa. So za ka je daga can ƙasa za ka ga inda aka sa emergency information, ko kai searching emergency information a cikin setting ɗinka. So za ka ga inda aka sa name, za ka sa sunanka ne a matsayinka na mai wayar kenan. Idan ka gama sa sunanka, akwai inda za ka zaɓi hoto wanda hoton zai bayyana a cikin wannan wayar taka kenan ko da tana locking. So za ka yi selecting hoto kenan. Yanzu za mu yi selecting hoton da muke so mu ɗora. So kamata ya ka sa hotonka, kasancewar da an buɗe a ga hotonka ne. So wannan shine hoton da za mu yi amfani da shi a matsayin hoton mai waya kenan. So kai kuma za ka iya sa hotonka, kasancewar ko da wani abu ya faru wanda ya buɗe wayarka tana locking zai ga hotonka, sannan zai yi amfani da wannan contact ɗin da kai saving zai yi kira da shi. So nan shine information da za ka yi setting gaba ɗaya. Nan address ne, za ka sa sunan garinku ko kuma inda kake zaune. Kasancewar wannan emergency information ne, kar ka yi wai tunanin a'a za a cuce ka ko wani abu. Ka sa emergency information ne, wani abu zai iya faruwa in an ɗau wayarka direct za a iya kiran ka, sorry, za a iya kiran 'yan uwanka ko a kira wani wanda ya shafe ka. So nan za ka yi selecting blood type kenan. So za ka yi select blood type. Idan ka yi selecting, za ka ga nan wajen shine inda za ka yi selecting allergies, shi ma sai ka rubuta shi. Da zarar ka rubuta sai ka sa OK, sai ka tafi medical, kamar medicine ko abin da ya shafi dai ɓangaren magani da kake sha ko wani abu dai na jinyar da kake da ita, ya dai danganta shi ma. So sai ka yi clicking a kai. Shi kuma nan za ka yi selecting organ donor. So idan ka yi selecting shi ma sai ka ga medical notes. So aka rubuta idan kana da jinya za ka rubuta shi ma in case komai, wannan emergency ake buƙatarsa. So waɗannan su ne complete information ɗin da muka cike. So sai daga ƙarshe abu mai mahimmanci shine add contact. Add contact yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda na faɗa a baya, za ka iya yin accident. So idan an ɗau wayarka ko da tana cikin locking, za a iya kiran number da ka ɗora a matsayin emergency contact. Za ka yi selecting abin da ya shafi ɓangaren ɗan uwanka ko babanka ko wani abokinka wanda direct da an duba number za a iya kiransa ba tare da an samu matsala ba. Idan ka duba za ka ga na yi saving nambobi mutum biyu kenan. Misali kamar number babana da kuma number abokina. So misali da an ɗau wayata tana cikin locking, da an danna emergency call, ka san a waya akwai emergency call. So kana danna za ka ga number.